Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala kuma ma dai za mu sake tattauna game da yaƙin Rasha da Ukraine a yau ɗin nan. A da mun gabatar muku da shiri na musamman game da mamayar Ukraine akan birnin Kursk na Rasha, wanda muka ce hakan ya fasata Rasha, kuma Rasha ɗin ta ci alwashi na za ta ainihin wato ko kai zazzafan martani da ɗaukar fansa. To fatini Rasha ta fara zartar da alwashin da ta ci, inda ta kai mummunan farmaki akan birnin Ukraine ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa masu yawa da makamai masu linzami da jirage masu saukar ungulu, wanda hakan ya bai ga asarar sojojin Ukraine da dama tare da lalata kadarori da kayayyakin more rayuwa na Ukraine, kamar da za mu je a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin haka, a shirin da ya gabata mun yi magana game da tazarar da Ukraine ta ci, inda muka ce Ukraine ta yi kirarin cewa ta ci tazarar kilomita 1000. A yan uwa da dama sun an karar da ni a comment section suna cewa ba kilomita 1000 ba ne, kilomita 10 ne. Hakikanin gaskiya na gani tuntuni a kafafen yaɗa labarai na Rasha suna ambatan cewa kilomita 10 ne, inda na ga Ukraine ɗin suna ambatan kilomita 1000. Don da na samu wahayi shine bacin karo tsakanin rahotanni guda biyu, kasancewar su Rasha suna ambatan kilomita ne kai tsaye, su kuma Ukraine suna ambatan wato square meters, suna ambatan square kilomita ne. Akwai bambanci tsakanin kilomita wanda yake na kamar yana nufin tsayin tazara haka, nisan tazara abu, da kuma square meter wanda shi suke cewa murabba'i da Larabci ko da Hausa, wato faɗin wannan ƙasa. Da aka Ukraine ta yi kiran cewa ta ci tazara a cikin birnin Kursk da nisan square kilomita 1000, ma'ana wato faɗin ƙasar ba tsayin tazara ɗin ba. In a tsayin tazara ne tafiya kilomita 10 ce a lokacin da aka yi rahoton, daga baya kuma kilomita 12, har ma rahotanni suka nuna cewa sun ci kilomita 30. To sai dai Rasha sakamakon miyagun hare-haren da suka ce sun kawai Ukraine sun dakatar da Ukraine daga cin tazara ɗin. Tuni ma dai sun fara korar su kamar da Putin ya ba su umarni. Wasu rahotannin ma na cewa an kashe sojojin Ukraine sama da mutum 200 a wannan waje sakamakon hare-haren da Rasha ta kai musu. A daidai da abin da bincike nuna da wasu bidiyoyi da suka bayyana, waɗannan sojojin waɗanda suka yi wa Rasha farmaki ba haƙiƙanin zallar sojojin Ukraine ba ne, sojojin NATO ne. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta tattara sojojinta da ƙasashe mabambanta waɗanda aka yi musu horo na musamman aka aika su domin taimaka Ukraine, amma ba su hakan a hukumance ba. Kawai dai an yi ne ta bayan gida, ma'ana sun sanya kayan sojoji irin na Ukraine su saje da su. Kamar yadda Rasha ta ikirarin kama wasu daga ciki a cikin jerin gwanon fursunonin yaƙi na Ukraine da ta kama. Alayi halin Rasha ta kai wannan farmaki wanda kuma ya ɗauki hankali. Farmaki ne ta hanyar harba jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da ainihin jirage masu saukar ungulu, inda ta yi wa Rasha a ta yi wa Ukraine mummunar ɓanna, ɓannar da ta sa Ukraine ɗin ta sarara daga yunƙurinta na ci gaba da cin tazara. Kamar yadda babban kwamanda na sojojin Rasha ya bayyana hakan, inda ya ce mun dakatar da Ukraine ko mun dakatar da sojojin Ukraine daga cin tazara a yankin Kursk sakamakon har-haren da ita Rasha ɗin ta kai. To saboda haka Ukraine ta samu tarjiya sosai daga Rasha kuma sun kwashi kashin su a hannu zuwa yanzu. Abin da ke tabbatar da haka shine abin da ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta faɗa. Kamar yadda kakaki wato mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ya bayyana cewa ba mu da niyyar ƙwace iko da birnin Kursk. Wannan kalmar dai faɗa dalili ne akan sun yi rauni kuma sun da daga yunkurin su na cewa za su ƙwace iko da Kursk, za su ci gaba da kai farmaki har kan Moscow, wanda mun faɗa muku sun yi wannan ikirarin a baya. To amma yanzu ga abin da kakaki na wato ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ya faɗa bayan sun ji wuta cewa ba su da nufin su ƙwace iko da wannan birni. Tun haka ne menene dalilin kai farmaki akan birnin tare da cin wannan tazara haka? A cewarsa mun kai wannan hari ne domin wato kare rayukan al'ummar mu. Kuma hakan ya taimaka mana sosai wajen daƙile Rasha daga ƙara adadin wasu sojojin zuwa birnin Donetsk. A taƙaice yana nufin sun kai hari ne akan birnin Kursk domin su hana Rasha ci gaba da aika sojojinta zuwa yankin Donetsk inda Rasha ta mamaya. Haka zalika a cewarsa Rasha ta jima tana amfani da wannan yanki na ƙasar Kursk a birnin Kursk wajen kai miyagun hare-hare akan Ukraine. Don haka kai farmaki akan wannan gari kamar raunata ko karya lagon Rasha ne wajen ci gaba da tura sojojinta domin su mamaye yankunan Ukraine. A ƙarshe sai magana take tabbatar da raunin su a fili, inda ya ce sai dai kash ba mu da makamai isassu wanda za mu iya jimawa a nan domin kai hare-hare. A taƙaice maganarsa tana ishara da za su janye daga yankin da gaggawa, ba za su jima ba, saboda tun yanzu ya fara korafin cewa ba su da wadatattun makamai. Ba shakka kamar da masu magana ke faɗi, faɗa da aljani ba daɗi. Wannan hari da Ukraine ta kai kamar ya tsokano mata yaƙi da Rasha Rasha ta ƙara ƙaimi, ta ƙara zafi, ta fara tarjiyar da a baya bata irin ta ba, ta kuma ƙara tsananta hare-haren da a baya ba su ba. Misali, ɗaya daga cikin manyan-manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turawan Yamma, kamfanin dillancin labarai na Reuters, ya wallafa irin wato mummunar ɓannar da Rasha ta yi wa Ukraine. Na ɗaya, Rasha ta tarwatsa tankokin yaƙin Ukraine ɗaya har guda 35 waɗanda da su ne sojojin Ukraine suka yi kutse a cikin birnin Kursk. Na biyu, akwai motocin yaƙi guda 31 samfurin Armored Personnel Carriers. Rasha ta ci nasarar tarwatsa waɗannan motocin yaƙi. Haka zalika, Rasha ɗin ta tarwatsa motocin yaƙi na Ukraine guda 18 samfurin Infantry Fighting Vehicles. Haka zalika, akwai motocin yaƙi masu silke guda 179 waɗanda Rasha ta lalata, gaba ɗayansu na Ukraine ne. Jimillar su gaba ɗaya kama wato motocin yaƙi ne, ababen hawa ne tsakanin tankokin yaƙi da motocin sojoji da motoci masu silke ɗaiɗai har guda 228, gaba ɗaya Rasha ta tashe su daga aiki a kutsen da Ukraine ta yi a cikin birnin Kursk. Wannan adadin ababen hawa kenan. Amma game da sojojin da aka kashe, mun ambaci wasu rahotanni sun ce sama da mutum 200, amma adadin yana iya fin haka in muka duba yawan waɗannan motoci da aka ce an tarwatsa ko an lalata. Allahumma illa ko Reuters ta tattaro tun daga farkon fara faɗan daga ran bakwai, a wato kwanaki 7 ɗin da suka gabata zuwa yau ne ta tattaro irin ɓannar da ita Rasha ɗin ta musu. Kaga kenan ba a ce adadin ya taƙaita a mutum 200 da aka ambata ba, tunda ana cewa mutum 200 da ake faɗi, sojoji 200 na Ukraine da ake cewa Rasha ta kashe, ana cewa ma a jiya ne. To kaga in an duba waɗannan kayan yaƙi jimilla 228 da aka ce Rasha ta lalata, idan tun daga fara faɗin ne kwanaki 7 da suka gabata, to fa adadin mutanen da aka kashe na sojojin Ukraine waɗanda sun haɗa da wasu ƙasashe na ƙawance da suka turo sojojin suka saje da su, adadin yana iya kaiwa sama da haka, yana iya tafiya mutum 500 ko ma yana iya tafiya mutum 1000, Allah kaɗai ya sani.
Me sunanka?
Sunana Abdulrazak Adam.
Shekarunka nawa?
35.
A ina kake da zama?
A Dawakin Kudu Local Government.
Waye a kusa da kai?
Abdullahi Dan Mama.
Ya kuke da shi?
Tsohon mai gidana ne a da.
To, a ga ku a Bompai, ba mu labarin duk abubuwan da kuka yi aka kamo ku.
To, To, har ga Allah zan fara baiwa mutane uku haƙuri. Zan fara bai akwai wani ɗan sanda da ya ban shawara. Ina roƙon alƙawarin da na ɗauka mara don Allah ya haƙuri. Kuma ina roƙon wannan bawan Allah, sunan ya gaji ya ɗan kwanta.
To, yi faɗi dai wani roƙon.
Wanda yake kes ɗin shi ma ina ba shi haƙuri. Kuma daidai da Abdullahi Haruna Kiyawa a nan yake, ina ba shi haƙuri saboda ya tsaya yin magana ta fahimta ya tambayan na gaya mar kuma maganganun da aka gaya mun gaskiya a cikin wasu neman ƙari har ga Allah.
To yanzu ai ga ka a garin mutane ko me kai aka kamo ka?
Abin da aka aikata ya saka ni tsinci kaina a wannan hali. Har ga Allah ba zan ɓoye kowa ba, ba zan ɓoye Allah ba, Allah yana gani na. Wannan bawan Allah shi ya san wanda suka kai yayan shi. Har ga Allah. Asalin labari zan yi kowa dalla dalla ya ji. Yayan ba sa jituwa da shi, Aligana kenan wanda aka kashe. Shi Aligana kwana biyu sun yi wata cinikayya, kwana biyu da faruwar wani abu. Yana ƙofar gida na jin rediyo misalin ƙarfe 9. Sai na fito daga gidan da nake kwana, sai na zo na same shi. Yana kan kujera haka kan benci. Ina zuwa ina samun shi da Abdullahi Dan Mama da sauran wani abokin ana ce masa Abubakar suna ƙofar gidan Abdullahi Dan Mama. Daman ga ƙofar gidan Aligana ga ƙofar gidan Dan Mama. Sai na tsaya ina jin rediyon. Sai ga Yusuf Kolo abokina.
Ɗan tsaya a taƙaice. Duk ba dogon labari muke so ba.
Kawai yi mana bayani me ya faru.
Wa da wa aka kashe?
Kai ka
Wa da wa aka kashe?
An kashe Ali Alasan Gana.
A ina aka binne shi?
Wannan har ga Allah babun ne aka hebecin mun bar nan gurin daga baya nake ji an bai shi a cikin gidan ya a cikin Shi kuma Abba shi ne aka kai a cikin gidana.
Sai wa kuma? A ina aka yi da shi da aka kashe shi?
Wa shi Abba? Shi har ga Allah wannan kashe Abba akwai abokina Yusuf Kolo.
A gidanka aka kashe shi?
Yawwa.
Ya aka yi da gawar?
A ita wannan labari zan dan bayar da
A ba labarin muke so ba, ya kuka yi da gawar?
To har ga Allah wannan shebecin an ce an je gidana an kwakula gawa, na san da gawa a gidana, har ga Allah ban san da Har ga Allah.
A kun dai gansa a taƙaice. Waɗannan mutane a gidansa aka samu gawa ɗaya. A mutanen da aka sata ɗaya ya fi shekara guda da sata. Sai daga baya aka samu labari aka kamo su munafukai ga su sun zo haro. Kuma bayan sun kashe mutanen suka ci gaba da karɓar kuɗin fansa. To dai Allah ya tona musu asiri. In kuka kalle shi ma ba ma sai ne muku cikakken bayanin ya ku kalle shi da kyau ku ji maganar ma da yake faɗa.
San wai aka ce in ka ɗau rai ko kuka ɗauki rai daga mutum ma za ka ga cewa ya fita daga hayyacinsa. Yanzu haka muna ci gaba da bincike. 'Yan unguwar Dawakin Kudu da masu 'yan karamar hukumar Dawakin Kudu suna ta tambaya ya aka yi, to ga su nan. Kuma insha Allah da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'an jihar Kano. A tabbas na san kun gane wannan na farkon, domin mun nuna muku shi da farko, wato bayan sun je sun yi fashi a ƙaramar hukumar Kunci, sun yi fashin kuɗi naira miliyan 15, wanda kuma mai kuɗin ya kawo ƙara. A cikin ikon Allah, a wannan asibancin ranar 5 ga watan 8 na wannan shekara aka kama wannan, wanda sauran kuma suka gudu. Bayan sun gudu, shi wannan dama shine kayan aikin yake wurinsa, an same shi da wayannan bindigogin da mun riga mun nuna muku su a baya, guda biyu da harsashai guda 47. Haka zalika kuma daidai lokacin akwai kuɗaɗe da aka fara samu a gunsa, wanda kuɗaɗen a wannan lokacin na farko su ne layi na ɗayan nan da wannan layi na biyu da wannan layi na uku. Gaba ɗaya kuɗaɗen kimanin naira 4,986,000. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin duk inda waɗannan ɓata gari suke, wato a tabbatar da cewa an kamo su. Wanda dama a cikin zance rukunin nasu tim ɗin kenan, waɗannan biyun da kuke gani su ne manya-manyan ciki, kuma gashi an samu nasarar samun wato wannan bindiga a wurin ɗaya daga ciki da kuɗi a ciki, wanda shi ma ɗayan wanda kuma shi ma aka kai ga nasarar kamo shi wato ranar 7 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Gashi shi kuma bayan an kamo shi akwai wayoyi da aka samu a wurinsu, wato waɗanda suke amfani da su waje kirayen-kirayen waya. Haka zalika shi kuma an samu kuɗi a wurinsa daga wannan layi na hudun nan kenan, na biyar, na shida, sauran layi uku na wannan ɓangaren daman nan da kuke gani, shi ma an ƙirga kuɗin kimanin naira 4,456,000. To gaba ɗayansu dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, wato ɓangaren masu binciken garkuwa da mutane. A wani abin nasara da abin mamaki shine waɗannan mutane da kuke gani ba 'yan jihar Kano ba ne. Dama mun riga mun gaya al'umma duk inda aka motsin irin waɗannan ɓata gari ana sanar da mu, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya kai ga nasara an kamo su. Zan ci kuɗin ma in kuka lissafa, kun ga in kuka lissafa gaba ɗaya za ku ga wato an sama sama da miliyan 9 a yanzu haka a cikin miliyan 15 da aka yi fashin su. To ga su nan a dukansu za ku ji daga bakin su, wanda daga binciken farko yana mana cewa ba iya fashi da makamin suke yi ba, suna yin garkuwa da mutane saboda wayoyin da aka samu a gurinsu da layukan da aka samu a gurinsu. To farko zan dai nuna muku su, musamman wanda suke yankin jihar Katsina, a musamman kan iyaka da jihar Kano da kuma can ɗin, saboda 'yan can ne kuma suka tsallako nan, ko Allah zai sa kun gane su wajen fashin da suka yi muku ko garkuwa da mutane. Domin ko mun ƙara samun su da wani kayan bayan wannan duk nasara da kuke gani mun samu, wato mun same su da shanu guda 22, mun same su da jakuna guda 4, jakai kenan ko jakuna ko? Yawa jakai, kuma mun same su da tumakai guda 15, wanda gaba ɗaya muna zargin cewa su ma na sata ne. To muna gudanar da bincike a kai. In an yi bincike an tabbatar da cewa waɗannan shanu ba na sata ba ne, to za a bibiyi masu su da yan uwansu domin a mayar musu kayan su. In bincike an da cewa su ma a wannan harkar suka samo su, to shikenan za a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala wato a gudanar da su a gaban kotu. Bayan mun kama waɗannan, akwai munafukan gari wasu a ciki. Wannan da farko da kuke gani mai shayi ne da yake sai da shayi, saboda haka da ya ji labarin 'yan sanda sun shigo gari shine aka kira wancan na biyun da muka kama, wannan kenan, wato gashi nan mai waccan riga ashkala ruwan toka, wanda ya sanar da su akan cewa ba jami'an tsaro sun shigo gari. To ga su dai su ma suna nan, kuma za mu gudanar da bincike. Da zarar mun kammala binciken gaba ɗaya za mu gurfanar da su a gaban kotu. Amma fa an ce dama waƙa bakin da ita tafi daɗi. Ina so kai mun magana da ƙarfi, ka kai baka son magana ko? Me sunanka?
Hassan.
Hassan wa?
Ilyas.
Shekarunka nawa?
35.
A ina kake da zama?
Ƙaramar hukumar Musa.
Musawa.
Ne can aka yi.
Wane garin?
Alhaza.
Eh?
Alhaza.
Me ya kawo ka jihar Kano?
Kiwo.
Kiwo? Wannan bindigogin na waye?
Sani.
Waɗannan bindigogin a gurin wa aka same su?
Guri na.
Me kuka je yi?
Fashi.
Ka kai watanni nawa a jihar Kano?
Wata na ban yi wata 10 ba, wata 10.
Kun ji dai.
Tun da na shigo.
Suna da ƙarfi.
Mamuda.
Shekaru?
30.
Unguwa?
Matazu.
Wane jiha?
Jihar ƙasar Matazu.
Me ya shigo da kai jihar Kano?
Kiwo.
To, nawa aka samu a gurinka?
Kuɗi.
Ina kuɗin da suke? Ina suke?
1,700,000 aka samu.
Gaba ɗaya wanda aka tattaro a gurin naku.
To na baru ne ban ƙirga.
To, kamar yadda kuka ji dai, za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali al'umma, musamman al'ummar jihar Kano wanda suke kan iyakokin jihar Kano. Irin waɗannan ɓata gari da wanda suke shigowa da sunan kiwo, a tabbatar a san suwaye. Akwai shugabanni, akwai masu unguwanni, akwai harɗo shugabannin Fulani, a haɗa kai da su ganin cewa an tsaftace da fitar da irin waɗannan ɓata gari. Kaga wancan da suka shigo da sunan kiwo da an ce an gane su ta farko da haka ba za ta faru ba. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Muna godiya da addu'o'inku na kariya da kuma ci gaba a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.